A jiya mun aika sako ga gwamnan Jigawa game da walida da aka yi kidnapping nata ko? So Allah ta'ala ya sa saƙon ya isa zuwa gwamnan Jigawa. To da sako ya isa da kuma saƙon 'yan uwa, gwamnan Jigawa ya taka ya zo hannan Abuja. Ya zo ya karɓi wannan yarinya ya koma da ita can Jigawa. Kuma ya danka, ban sani ba ko yarinyar tana wajen shi har yanzu ko ya danka ta hannun mahaifin, wallahu ta'ala a'lam. So amma dai na samu hiran mahaifin, ku bani wannan wayar. Na samu hiran wannan. Na samu hiran mahaifin da aka yi, so nake ku ji a gurguje. Na farko kun ga tasirin kiraye-kiraye ko? To zan gaya muku wani gaskiya. Kun ga wannan abin da muka yi ko? Wajen 'yan media da suka yi ta rubuce-rubuce, sannan mu masu wa'azi sai muka yi ta aika saƙonni. So ina ji na aika saƙo zuwa ga hukumomi da gwamnati game da issue ɗin Walida tun kafin azumi. Mun aika saƙo kuma mun yi Allah wadai, kuma mun aika saƙonni da yake nuna irin yadda ake cin zarafi ga addinin musulunci. Sannan 'yan mediyanmu na 'yan arewa, alhamdulillah, a wannan karan an yi bajintan da gaskiya ba a taɓa yi ba. Me yasa na faɗa haka? Saboda ni ba zan iya irga adadin shafuka da na ga rubuce-rubucen 'yan arewanmu ba, kuma da turanci. Dama yana daga cikin muhimmancin abin da ya kamata muhimmantar shine mu ringa aika sakonninmu da turanci idan saƙonni yana da alaka da irin wannan case din. To shine a ringa rubuce-rubuce ta hanyar me ake cewa Twitter, an fi gani ta wajen, manya sun fi ganin saƙonni, ta hanyar Facebook da kuma me ake sunan shi, Instagram. To duk irin wayannan guraren duk mu mamaye su. Ina rantse muku da Allah, idan muka yi sake da media ko to za a ci gaba cin zarafinmu da addininmu, kuma ma a cutar da mu ba tare da an sani ba. To yanzu dai kun ga the power of media. Yanzu tun yaushe ake magana kan cewa a sako yarinyar nan ai abin da ya dace. Amma yanzu da muka yi open letter zuwa ga gwamnan Jigawa, ba sako ya isa ba, kuma bai wata wata ba, ana saƙon nan jiya yau ya tafi ya je ya amso wannan wa ya je amso wannan yarinya. To kaga na farko muna jinjina wa gwamnan Jigawa bisa wannan ƙoƙari da ya yi. Ɗaya kenan ko? To na biyu, sauran aiki na biyu akan ka gwamna. Aiki na biyu shine shi wannan mutumin da ya yi wannan ta'addancin muna buƙatan a hukunta shi. An bayanci abin da kyau? Domin idan aka bar abin a haka, ‘yan uwansa ne za su shiga su fita, kamar yadda ya faru a na Kaduna. Kun daina jin magana. Wancan mutumi, me sunan shi? Zidane, da a 2019 ya yi sanadiyan kisan musulmi mata da yara a kasuwan magani wajen guda 60 zuwa 70, musulmai wajen 60 ya kashe, wanda gwamna El Rufai a wannan lokaci ya sa aka ɗaure shi, aka fara shari'a, ana bincike, investigation a kansa. To a wannan gwamnatin ta Uba Sani an tabbatar da laifin wannan mutumin cewa ya aikata wannan kisa ga musulmi, wanda 'yan uwansa kiristoci suka fito suna ba shi kariya, suka ce wai self defense ne, wai self defense ne akan mata, akan yara ko? To kaga irin yadda Najeriya take ta lalace. To amma muka kira zuwa gawa, muka kira zuwa ga wato ainihin gwamnan Kaduna, muka ce lalle ya hukunta Zidane. So amma har yanzu ba mu sake jin komai ba. To kun ga irin wannan abin da gwamnati ke yi shi ke ba wa mutane daman idan an cuce su su ɗauki mataki da kansu. Sawa'un ya dace ko bai dace ba, sun ɗauki matakin daidai ko ba su ɗauka daidai ba. Saboda me? Komai ya tabbata ƙarara, kuma madadin a hukuntan sai kuma a yi watsi da abin. Yau ko ba za a kashe shi ba, a ce an yanke mishi hukuncin life in prison mana, dan mu ji sauƙi a ranmu. To amma babu wannan. Mun tura wannan saƙon gwamna Kaduna, kuma mun san ya ga saƙon kuma ya ji mu. To amma dai ba mu ji motsin da ya yi akan haka ba. An bayyanci abin da kyau? To bari mu ji shi mai mahaifin yarinya ne yake faɗa a Freedom Premier Radio. Ga jawabin da na tsinkaya daga cikin jawaban da ya yi.
Ibrahim.
Na'am.
Ni ne mahaifin yarinyar nan azzaluman mutanen nan suka sace wannan ya.
Malam Alhaji, yanzu gashi an ce an saki wannan ɗiya taka, ya labarin yake?
Wallahi ni mun na ji labarin an ce gwamna ya je ya kamo yarinyar a gurguje.
Amma na ji farin ciki. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ƙarshen karɓuwa yarinyar nan cikin gurbin azzaliman. Kuma ina addu'ar kotu mai alfarma ta sa a kamo mutumin nan a yi hukuncin da ya yi daidai da shi. Allah ya taimake mu.
To a taƙaice, bari mu je minti ɗaya ne dai.
A ba ya ba. Da mu da ba da lokacin gwamna ma a cikin ita da aka. Kuma ƙarfe 11 na dare aka ce ni karɓo yarinya.
To kun ji.
Labarin ya ishe ka cewa an karɓo da ɗaya taka ya kai?
Wallahi na bacci a gobe yamma. Kuka gaya mini, wallahi tun da na tashi mun da farin ciki ba abin da nake ji. Saboda sun wulaƙanta wa zalama na mun je mun je kwanan da wasu kuma su gama yi magana da kuma tun yi su to yanzu ko ina.
A taƙaice ji jawabin da yake, ya ce ƙarfe 11 dare jiya gwamna ya tafi ya je yawa, ya tafi ya je ya karɓo wannan yarinya. To kaga abin da gwamna ya yi ya kyauta, Allah ya saka mashi da alkhairi. Abu na gaba, an fitar da hoton yarinyar nan tare da wannan ya da ta haifa, wanda shi wannan mutum ya yi mata fyaɗe har ta haifi wannan yarinya. Amma abin da zai baka mamaki, shi hoton mutum ba sake hotonsa ba har yanzu. Yanzu dan Allah, idan da gaskiya a Najeriya, ya kamata a ce hoton ɗan ta'adda irin wannan an rufe shi? Ai kamata ya bayyana shi. Ya aka ita hoton yarinya aka bayyana victim ɗin, amma shi hoton wanda ya yi laifin ba a bayyana shi ba, bare kuma a bayyana mana irin hukuncin da aka yi masa? Kuma yanzu da musulmi ne, ba wannan labarin zaka ji ba, da wannan labarin zaka ji ba. To shi yasa muna ƙara kira ga dukkan masu iko da madafin iko a gwamnati. Wallahi duk wanda yake da wani matsayi a gwamnati ya sani cewa yana wakiltar addinin sani da al'ummarsa. Idan yana kallo aka cutar da addininsa da al'ummarsa, ya je lahira bai da amsa da zai gaya wa Allah. Kun bayyance abin da kyau? Sannan ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da sa ido mu ga wani kuma mataki za a ɗauka akan shi wanda ya wannan hukuncin. Ba wai jami'an tsaro ba, domin su ne masu doka, ya kamata tsananin ma aiki, wato hukunci ya fi tsanani a kansu. Sannan na biyu, mun ga abin da ya faru na kisan musulmi a jihar Plateau. Akwai musulmai da aka je aka tattare a hanya aka kashe su, wanda muna ta ganin bidiyoyi na 'yan uwan waɗanda aka kashe suna kokawa game da abu musu hakkinsu. To wannan abin da yake faruwa shi ma a Plateau, an ce 'yan kabilan Birom ne, wanda an san su dama sun yi ƙaurin suna wajen kisan musulmi. Kuma abin da suke yi shine sukan bar musulmin da ke cikin gari su je su tara musulmin hanya. In an musu laifi ko an musu ba daidai ba, ko haka kawai idan sun bushe iskan sun sha giyan su ya kai musu karo, kawai sai su je su tara hanya su kama kashe musulmi. Amma sun fahimci cewa musulman cikin garin Jos sun fi ƙarfin su, to sai kuma su je su fanshi a ina. Haka suka tara wani suka sauke shi suka mishi yankan rago. Wannan abin ya faru a cikin wannan azumin. Amma ba mu ji abin da gwamnati ta faɗa akan haka ba, mu ji matakin da aka ɗauka ba. Yanzu haka za a ci gaba da zama a Najeriya? Muna ci gaba da kiran hukuma kajawai ta yi abin da ya dace. Mu yanzu kiran da za mu fi ba da ƙarfi shine mutane su san yadda za su kare kansu. Amma me, duk wata alama da hujja da dalili ya tabbatar da cewa gwamnati ba ta yi kare mutane ba. Yanzu an ce sojojin Amerika sun shigo Najeriya. Yanzu sun shigo Najeriya, a ina aka je aka jibge su? An jibge su a Maiduguri, an je an jibge su a Sokoto. Me ya faru? Me ya faru? Har yanzu dai zuwan sojojin Amerika in ban da ruruwan ta'addanci ba abin da ya kara. Dama mun faɗa cewa zai faru. In dai sojojin Amerika suka shigo Najeriya, to sai ta'addanci ya karu. Yanzu jiyan nan ana sallar tarawihi a jihar Kebbi, 'yan ta'adda suka je suka kashe masu sallar tarawihi. Jiya jiyan nan abin da ya faru jiya. Jiya ana sallar tarawih, ga masallaci nan ya jike da jini a wannan ƙasan. To a wannan ƙasan mu ɗan arewa zai ringa lissafin yana jira gwamnati ta kare shi. Su wayannan suna can suna rikicin siyasa. To dole kaga mu koma asalin umarnin da Allah ya mana: uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Shine duk hanyar da zaka bi ku kare kanku, ba sallah ba, ko me za ku yi, ya zama da cewa akwai shiri na kota kwana. Ai rai gare su, rai ɗaya gare su, kuma rai ɗaya gare ku. Ta ya za a yi ku zauna kawai lokaci guda a zuwa ta muku kisan ƙare dangi? To za ka muna kira zuwa ga hukuma, ko ta yi ko ka ta yi, mun fara kira zuwa ga mutane kan cewa su yi mai yiwuwa wajen kare garuruwansu, wajen kare matansu, wajen kare 'ya'yansu, wajen karewa dukiyarsu. Amma gwamnatin Najeriya ba ta shirya kare 'yan Najeriya ba. Yaudara kawai za a ci gaba da yi, kamar yadda aka yaudare ku da ruwan famfo da wutan NEPA. Shi ma tsaron yaudara ce, ba abin da za su iya yi. Kamar yadda muka faɗa cewa in mun zo duk ƙarshen tafsiri za mu ringa yin addu'a, to yau ma za mu yi. Kowa ya karanta salatin Fatiha da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tambayoyin na sa mashi gobe za a amsa. Alhamdulillah rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد.